Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da wannan lokacin tare da fatan mun wuni lafiya. Kamar dai yanda na saba, yau na zo da wani abu sabo ko wani al'amari sabo a channel ɗin nawa. Duba da yanayin situation ɗin da muke ciki, ko in ce duba da yanayin da muke ciki na zamantakewa yau da kullum, shine na zo da wani abu sabo. Na zo mana da bayani ne akan how to get money online. Wasu suna cewa ƙarya ne ba a samu, wasu kuma suna cewa eh ana samu ko ba a samu, suna kawai sun ƙaryata abun. To magana ta gaskiya, ana samun real money, kuɗi mai kyau da ka sani through internet, through online, ko ta hanyar aikin da za ka yi ko ta hanyar wani abu da za ka yi. To ana samun kuɗi dai a taƙaice. Hanyar samun kuɗin kuma ya danganta kala kala ne. Wani talla zai yi a biya shi commission, wani wani aiki zai yi a biya shi commission, wani wani hanya ce da shi wanda ake biyan shi yake samun kuɗinsa. To magana ta gaskiya, hanyoyin samun kuɗin suna da yawa, ya danganta. Amma aƙalla dai ya kamata a ce mutum ya san guda ɗaya ko ya iya guda ɗaya. Duk da aka ce da rarrafe ake tashi, kamata a ce ko jarrabawa ne kana yi, aka ce jirgin sama ma da gwaji ya tashi. Ba zai lokaci ɗaya ace ka iya komai ko ka san komai ba. Yau ka gwada, gobe ka gwada, jibi ka gwada, yau ka yi ka faɗi, gobe ka samu haka. Ko kasuwanci da muke na kasuwa haka ne. Za ka ci riba yau, gobe za ka faɗi. To amma shi wannan in sha Allahu idan ka koye shi ko idan ka iya shi, to duk sanda ka zama expert za ka samu kuɗin da ba ka taɓa tsammani ba. Duk da muna ganin example akan na gaba da mu ko in ce wanda suka iya. Kuma ba wani abu bane wai mai wahala wanda za ka tsaya sai ka koya ko waye. Research, ka je ka yi bincike ka ga wanne za ka iya yi daga ciki domin suna da yawa. Ka je ka zama expert akan guda ɗaya, to sauran ma a hankali za ka fahimce su. Kuma ba wani abu mai wahala bane a ciki. Idai muddin kana da wayan hannu, ma'ana smartphone, babban waya Android, wasu suna da kwamfuta, to za ka iya yi kuma za ka yi. Ba abun da zai hana ka yi sai lokaci. Lokaci za ka ɗan ware, ka tsaya ka natsu ka fahimta. Muna zuwa muna sa data mu kashe kuɗi a banza, a je ayi wancan, ayi wancan, ayi wancan, ka ga TikTok, ka kalli. Mu je muyi ta wasu kalle-kalle a TikTok, wani su YouTube, wasu da sauransu. Kai hatta WhatsApp wallahi da muke amfani ana samun kuɗi, kawai dai baka san hanyar samu ba. Shine yau mun zo da ƙaramin bayani akan yadda mutane za mu wayar da kan al'umma, duk da ma mu ma 'yan koyo ne a kai, gudu tare mu tsira tare. Kai hatta mata da suke cikin gida ma ba a bar su a baya ba, su ma za su iya yi. Suna da hanya irin nasu su ma da za su yi. Bari mu shiga cikin bidiyon namu ku ga yadda ake bayani dalla dalla.
Za ka iya sayar waya mai tsada amma ta kawo maka kuɗi. Ka zama ka yi amfani da yanda a zamani ake shiga cikin harkar IT da za ka iya neman kuɗi da wayarka. Amma in dai wayarka iya amfaninta shine ka buga waya ka yi chatting, wallahi ba.
Mun dai ji ƙaramar tunatarwa daga bakin wani malami. Wataƙila da yawan ku sun san malamin ko kuma sun ga bidiyon ma before yanzu. To bari in ƙara sa muku wani evidence guda ɗaya ku gani. Hanyoyi da yawa da aka samu halal money, kuɗi mai kyau ta hanyar halali ta online. Bari in sa muku wani bidiyon ma.
Ku matasa, ku daina azarɓaɓin ku cewa za ku je ku yi aikin gwamnati. A'a, ku yi ƙoƙari ku ga kun samarwa da kanku hanyoyin neman kuɗi na halal ta hanyar sana'a, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar ƙirƙirar waɗansu abubuwa. Aikin gwamnati larura ce da wanda yake ya rasa hanyar da zai yi shi zai yi, musamman a halin yanzu. Aikin gwamnati ga duk wanda yake da son ya ci gaba a rayuwarsa kuma yake son rayuwarsa ta inganta, to aikin gwamnati ba nasa ba ne.
To bayanai dai kala kala muna ji kuma muna gani saboda gasu nan dai suna tafiya. Ban san bidiyon yayi tsawo. A hankali hankali insha Allahu za mu kai inda muke son kaiwa.